أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka sanar cewar insha Allahu ta'ala za mu ɗora a darasi akan mafa'ilul kamsa fi jumlatul wahida. Za mu yi magana ne dangane da maf'ulai. Maf'ulai guda biyar da muke da su. Na farko akwai maf'ulun bihi, na biyu akwai maf'ulun li ajlihi, na uku akwai maf'ulun mutlaq, na huɗu akwai maf'ulun ma'ahu, na biyar akwai maf'ulun fihi wa huwa zarf. To waɗannan mafa'il ɗin guda biyar su ne wanda za mu yi magana a kansu insha Allahu subhanahu wa ta'ala. To za mu kunshe su ne gaba ɗaya kamar yadda kuka gani mun kunshe su a cikin jumla ƙwara ɗaya. Jumlar ita ne kamar haka: Ƙara'a Muhammadun wal bahara kitaban lailan talaban lil ilmi qira'atan tawilatan. Ƙara'a fi'il ne, Muhammadu fa'il ne. Wannan wawun ɗin shin wawun ce wawun ma'iyya ko kuma wawul hal, ko kuma wawun ce wacce take ba wawun ma'iyya ba wawun hal ba, wacce wawun ce wannan? To wal bahra, shi wannan bahar ɗin kenan zamu iya cewa Muhammadu yayi karatu. In muka ce wawul ma'iyya mu ce shi ma bahar ɗin yayi karatu? La, ba haka bane ba. Ita wannan wawun ɗin wawun ce wato ainihin da take a matsayin ma'a, ma'ana yayi karatu a wajen kogi, ma'ana inda yake a inda yayi wannan karatun to kogi na gurin, ma'ana ya je ya samu kogi sai ya ɗauki littafi sai ya karanta domin neman ilimi, karantawa mai tsawo. Ma'ana wannan wawun ɗin wawun ce ta kasancewar Muhammadu a wajen kogi, kogi na tare da Muhammadu, Muhammadu na tare da kogi. Wal bahara a nan zai zama cewar maf'ulun ma'ahu, wanda maf'ulun ma'ahu shine ya kasance tare da shi a yayin da Muhammadu ke karanta wannan littafi ɗin. Kitaban, menene Muhammadu ya karanta? In za mu yi tambaya sai mu ce Muhammadu qara'a kitaban, Muhammadu ai ya karanta littafi. To a nan kitaban ya zama maf'ulun bihi, shine wanda aiki ya afkama, shine wanda aiki ya faɗa a kansa. Lailan, to da wanne lokaci da wanne yanayi ne Muhammadu ya karanta wannan littafi ɗin? Lailan shine maf'ulun fihi, shine wato ainihin yanayi da lokacin da wannan aikin da Muhammadu ya yi na karanta littafi shine ya karanta shi da daddare. To a nan lailan ma'ana ta maf'ulun fihi, ma'ana a cikin dare ne aikin nasa ya gudana na karanta wannan littafi ɗin. Sannan kuma sai ɗalaban, dan menene yasa za mu yi tambaya? Shi wato ainihin maf'ulun li'ajlihi, kamar ka tambayi mutum limaza za ka yi kaza, dan me za ka yi abu kaza. Yanzu na same ku kuna zaune sai na tambaye ku me yasa kuke zaune. To dalilin da yasa kuke zama na a zaune, to shi wannan shi ake ce masa maf'ulun li ajlihi. Dalilin wannan abin shi kuma maf'ulun li ajlihi aiki ne kalbiyan, ma'ana a zuciya ne, aiki ne wanda zuciya ta ƙunsa. To ɗalaban aiki ne wanda wato ainihin domin fatan neman ilimin da yake yi, aiki ne da yake zuciya ta ƙunsa. To ɗalaban maf'ulun li ajlihi ne, shine dalilin da yasa Muhammadu yake karanta wannan littafi ɗin, ko Muhammadu ya karanta wannan littafin. Lil ilmi, wannan lamun lamul jar ce, Al ilmu jar wal majrur, zai zama lil ilmi jar wal majrur. Sai qira'atan. To qira'atan ma'ana wannan irin nau'in karatu yayi? Yayi karatu ne, wannan shine ake ce masa ma huwa nau' qira'atin da yayi shi wannan Muhammadin, nau'in shine qira'atan, zai zama maf'ulun mutlaq, shine wanda maf'ulun mutlaq wanda aiki ya faɗa masa akan shi gaba ɗaya. Tawilatan, tawilatan a nan zai zama sifa ne. Tawilatan sifa ne na wannan ƙira'a ɗin da yayi, to zai zama tawilatan sifa. Wa ƙira'atan zai zama maf'ulun mutlaq. Sannan lil ilmi jar wal majrur, talaban zai zama maf'ulun li ajlihi, sannan kitaban zai zama maf'ulun bihi, sannan kuma lailan zai ya zama wato ainihin maf'ulun fihi, shine wanda aiki ya faɗa cikinsa. To a taƙaice wannan jumla ɗin da muka kunshe duka waɗannan mafa'il ɗin a cikinta, wato ainihin ƙara'a Muhammadu wal bahra kitaban lailan talaban lil ilmi qira'atan tawilatan. Gabaki ɗaya mafa'il ɗin da muke da su ƙwara biyar mun tattare su mun shigar da su a wannan jumla ɗin. To baka da buƙatar, in ba dai kana neman ƙarin wasu ma'alumata akan maf'ulun bihi ba, to a nan za ka fahimci me ake nufi da maf'ulun bihi. To ba sai ka tafi wani darasi na daban wanda aka yi sharhin maf'ulun bihi shi kaɗai ba, wanda aka kwashe mintuna da awoyi ana bayaninsa. A nan kaɗai ya isa ka iya gane me ake nufi da maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi shine kitaban ana me Muhammadu ya karanta kitaban, kaga a nan maf'ulun bihi kenan. A darasin da ya gabata mun gudanar da darasi akan maf'ulun bihi, wanda yake buƙatar bayani cikakke ya koma darasinmu da ya wuce na maf'ulun bihi. Sannan a nan wajen ƙara'a fi'il ne, mun yi bayani a aikin da ya gabata da muka gudanar, karatutukan da darussan da muka wuce akan me ake nufi da fi'il. To ƙara'a a nan fi'il madi ne, shi kuma fi'il madi mabniyan ne alal fath, sai in ya zama na cewar nun annuswa ta shiga cikinsa. To kullu fi'il madi mabniun alal fath illa idza dakala nunun nuswa, sai in dai nunun nusuwa ne ta shiga cikinsa, to zai zama ba maf'ulin, zai zama ba wato ainihin mabniyan alal fath ba ne. Qara'a Muhammadu, wane ne yayi wannan aiki din? Muhammadu huwa fa'il, shine ya aikata aikin karanta. Me aka karanta? Kitaban. Wannan kitaban din shine maf'ulun bihi. Da wani lokaci Muhammadu ya karanta littafin? Lailan. Wannan laila din shi ake ce masa maf'ulun fihi, ma'ana cikin yadda da rana ne, da daddare ne, da safe ne, da yamma ne, a wannan yanayin da Muhammadu ya karanta littafin shine maf'ulun fihi a cikin wannan yanayin, wannan zarfin, ma'ana zarfu zaman. Ko kuma in za ka iya kawo wata jumla wacce take da alaka da zarfin makan, a wannan guri Muhammadu ya karanta? Fil baiti matsala, sai ka ce fil baiti jar wal majrur fi mahalli nasb, fi mahalli nasb zarfin makan. Misali za mu iya cewa da wata ibara ta daban, qara'a Muhammadun wal bahra kitaban fil bait. Muhammadu ya karanta littafi, wawun wawul ma'iyya, wal bahra maf'ulun ma'ahu, kitaban maf'ulun bihi, lailan. Ko kuma in muka saka wata jumla daban, muka sa misali zarful makan, sai mu saka misali fil madarasati ko fil masjidi, to zai iya zama wannan zarfu ne amma zarful makan, guri. Wannan kuma lailan zarfu ne amma zarful zaman. To shi zarf gabaki ɗaya, zarfin zaman ko kuma zarfin makan, shi ake ce masa maf'ulun fihi. Ɗalaban, dan me Muhammad ya karanta wannan littafin? Da wani dalili? Menene gaya? Menene mahimmancin karanta shi? Ɗalaban, domin neman ilimi. Ɗalaban, to wannan ɗalaban ɗin shi ake ce masa maf'ulun li ajlihi, dalilin karanta wannan littafin da Muhammad yayi, lil ilmi jar wal majrur.
Qira'atan, nau'in karatun da Muhammadu ya wani irin nau'i yayi qira'atan dawilatan. To qira'atan anan shine maf'ulun mutlaq. In kana neman sanin maf'ulun mutlaq, shi ma akwai darasin da muka gudanar na maf'ulun mutlaq, zaka iya koma kansa domin ka ƙara samun ma'lumat masu yawa akai. Maf'ulun mutlaq shine wato ainihin nau'in karatun da Muhammad yayi. Tawilatan kuma shine wato ainihin sifa ɗin ƙira'ar da Muhammad yayi, sifa ɗin wannan karatun da Muhammad yayi. To wannan a taƙaice kenan, a jumla ƙwara ɗaya mun kawo dukkanin mafa'il ɗin guda biyar, kuma kowace da maudu'inta da inda take aiki da kuma hukuncinta. Za mu dakata a nan insha Allahu, sai a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.